العليم. الذين قالوا إن الله عهد إلينا ألا نؤمن لرسول حتى يأتينا بقربان تأكله النار. قل قد جاءكم رسل من قبلي بالبينات وبالذي قلتم فلم قتلتموهم إن كنتم صادقين؟ فإن كذبوك فقد كذب رسل من قبلك جاءوا بالبينات والزبر والكتاب المنير. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 1 ga watan 11, watan Zulƙa'ida, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1447. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna nan cikin Suratu Ali Imrana, aya ta 181. Babu matashiya, sai dai akwai tambaya. Ma huwa su'al? Me 400 da? Na'am, idai tambayan kawai, aya muka fi so. To, aka ce
A aya na biyun da aka wa ciki وكم أهلكنا من قرية بطرت.
Bi da daman alƙaryu, da dama daga cikin alƙaryu da muka halaka, batirat ma'ishatuha, suna cikin ganiyan wadatarsu. Ma'ishar ta kai ma'ishar. Kaga wannan jin daɗin abincin da aka tsara bai hana a halaka su ba. Fatilka masakinuhum, ga gidajensu nan. Wannan jin matsalar kama batarar ma'ishatuha ne. To. To. Tara.
Na'am. Na biyu daga ƙasar Naru haka.
إنها تنفي الرجال كما تنفي.
Innaha madina tanfir rijal. Eh? Ban ji ba? Au, da karantawa? Dama bai yi nisa ba. Ɗan raɓewa yi, sai Allah ya fito da shi. To muna godiya ga Allah. Laqad sami Allahu qawla alladhina qalu inna Allaha faqiru. Tabbas Allah Tabaraka wa ta'ala ya ji maganganun mutanen nan da suke na banza, tunda Allah as-sami, masu ce inna Allaha faqirun, Allah mabukaci ne, talaka ne. Wa nahnu aganiya, mu ne wadatattu. Kaman sun killace ma wadatar gari, mu ne kawai wadatattu. Amma Allah, hai Allah talaka ne. Wa iyazu billahi ko wa iyazu billahi. Ma ka rasa ma magana, wai me suke so su ce ne? Shi ne dai abin da suke son su ce. Kawai saboda kila sadaka, ko an ce su ba da sadaka, ko an ce man dallazi yuqridu Allah qardan hasana. Su wa'annan wanne jama'a ne mai wannan tsaurin kai, masu irin wannan magana? Wa humul yahud. Jiya sun muke kara ko tuko har inda malam Adam abun ya ishe shi mace kai mutanen nan su aka na ga jiya ma tafsiri na biyu, tafsirin jiya ne. Ka duba dai maganan kaman guda ɗaya ce, kaman karatun jiyan aka sake ɗaukowa. Al-yahudu humul yahud. Sai nake cewa ko kaka na son ka karanta littattafan yaƙin gazawul fikiri, juya tunanin al'umma. Amma dai da ka yi san yadda za ka kalli wannan littafi haƙiƙatul yahud, ko kuma waɗanda suke da ilimin boko, galibanin wasu sun fi jin daɗin turanci ma sama da suke jin daɗin Hausa, saboda sun masa hidima. A ce wani ya fassara littafi kuma ya fi daɗin kafa hujja da wancan ne, tunda shi ma in ba don ayoyin Ƙur'ani ba da hadisai, wancan a can wurin sai ɗauko. To amma zai yi daidai da tarihin duniya. Ta ga makircen Yahudu. Yahudu dai lalle babu wani abu tsakanin mutum da Yahudu sai dai yadda Hausawa suka ce masu. Yahudu, in dai ba Yahudu ne to tuba babu. Duk da ya yi la'akari ne da mafi yawa, akwai masu tuba. To amma kasancewa ‘yan kaɗan ne, masharatan sun fi yawa, kawai sai yi bi ka'idar duniya ya make su ce Yahudu tuba babu. To haka, kai yanzu mai cewa Allah, ai Allah talaka ne, wai da wasa suke ko da gaske? Na hannu a ganiya, mu ne kaɗai mawadata. Wato zinarin nan da suka damfare a ƙasa na ruɗarsu. Na ruɗarsu don suna ga sun dafa kuɗi a duniya. Ba wai yau suka fara tattara zinariya ba, ko lokacin da ake abin nan ɗin ake saukar da Ƙur'ani, ai sun tara dinari. Ku dubi annan nan da aka ce wanda ya dinga yawo da kayan raƙumi da zinari, wanda su abun da suka cafke shi suka kashe shi. Wa humul yahud. Yu'ariduna qawlahu ta'ala, suna fito na fito ne fa, mu'arada, ƙalubalanta. Ƙalubalanta man zallazi yuqridu Allah qardan hasana. Wane ne wannan da zai ranta wa Allah rance mai kyau? Zai ninka masa nonkin ba nonki. Ɗaya zai ninka mashi 10. To wane ne zai iya ba da 10? A ce ka ba da 1,000 baka 10,000. To wannan abin da ya shafi ma ciyarwa a tsakaninka da danginka. Ka ɗauki abinci ka ba wa danginka ɗan adam, Ko ka kyautata wani mai rai dai daga cikin bayi wanda kuke alaƙa da bauta da su, za a ninka ma 10. Amma da za ka ɗauka ka ba wa Ubangiji, shi kuma zai ninka ma 700. 700. A irin wannan rance ba riba ake ce ba, kyauta ce dai ake so a yi. To wai wannan magana suka ce ashe Allah ya tsiya ce. Mu ne kaɗai mawadata, gashi an biyo mu ana neman rancen mu, har Allah na neman rancen mu. Wannan man zallazi yuqridu Allah qardan hasana, na ga ya sa naharu mu ko akwai wani abu, suratul baqara take. Aya ta 245. Wa nahawhu fi suratul hadidi, aya ta 11. Warada fi hadithin sahihin bishawahidihi akhrajahu at-Tabari fi tafsirihi, juz'i na 5, shafi 285. Wa Ibn Abi Hatim fi tafsirihi shi ma tofa shafi na 18,829. Wai ina ga su fulan ne duka aka musu shafi iri ɗaya, zai yi haka. Annahu lamma nazalat hadhihi al-aya, lokacin da aka saukar da wannan aya, qala Abu Dahda al-Ansari, ya Rasulullah, wa inna Allah azza wa jalla la yuridu minna al-qarda. Yanzu Allah mai girma da ɗaukaka na neman rance daga gare mu. Qala na'am ya Abad Dahda. Qala arini yadaka, miƙo min hannunka. Abu Dahda, ya Rasulallahi. Fanawalahu yadahu, ya bashi hannunsa. Yaushe ne muke maganar mubaya? In kana son ka ba da kyautan abu, in kana son ka rantse, in kana son ka yi kaza, to ya kamata a yi mubaya. Tafsiri ne ko? Eh? Tashilu ma na yi, na fito da abun da ina yawan faɗin sa, shine nake ce to kaga muna rage wani abu, kila hisa Allah ya rage wa abu mu zaƙi. Tunda ko yaya ka rage, in ma ka yi daidai, zaƙin zai ragu. Ya dace duk inda muka ba da shugaba, kai zo kai ne shugaba a yanzu a hadda, to duk malamai a tara su sai ma mu baya. Yanzu wai jawabi yanzu na naɗawa ne shi zai dinga kula zuwa illa masha Allahu, ko ya mutu ko wata lalura ta za a zo a ɗauke shi a sa wani, ko dai wani abu ya zo a sa wani. Tunda in an baka wuri ba an baka daidai ne ba. A ce eh, abin da ake buƙata gare ku yanzu malamai da tsofaffi da sababbi duk ku zo ku yi masa mubaya'a. Malam da mun samu sauƙin abubuwa nake gani. Yanzu wannan fikiran ta zo min kwanan nan, wannan satuttukan ne fikiran ta zo min. Kuma ina ta tunani ne akan sulhin Hudaybiyya, a inda aka yi irin wata rantsuwa, ina aka yi wata rantsuwa, to shi kenan a ce to wane to a ce waye za a ce wanda aka fi sanin sunansu ga ka juru zo kai mubaya'a wa mai kaset. Shi kenan ka zo ka ba shi daman ka ya baka daman ka kama ka riƙe alƙawalin Allah zan maka ɗa'a a duk inda baka saɓa wa Allah ba, baka saɓa wa dokokin makaranta ba. Don idan ka saɓa wa Allah ba zan maka ɗa'a ba. Idan ka saɓa wa dokokin makaranta shi ma ba zan maka ɗa'a ba. Tunda duk mun haɗu ne ƙarƙashin malam. Ala haddi ma taquluna. A ƙarƙashin garkawi. To yanzu za ka yi masa ɗa'a akan bin Allah da bin manzon Allah. Za ka yi masa ɗa'a akan bin dokokin makaranta, ka faɗi ka jaddada alƙawalin Allah zan maka ɗa'a. Zan saurare ka, zan maka ɗa'a. Saboda haka nan iya daidai ƙarfi na akan duk inda ka bi Allah.
Duk inda ka bi dokokin makaranta, shi kuma ya karɓa ce ni ma na ji, na karɓa, wani ma, wani ma, dukka malaman sai sun yi masa mubaya. To kaga idan aka yi haka zai wahala wani daga baya ce yanzu an ɗora shi ka wani me kake ne a cikin ajin nan? Yace me yana ka ciki? Wane ka karantar da kaza, ka karantar da kaza. Yace a'a, ai wannan ka saba wa ka'ida, ba syllabus ba ne ba, ba menene ba ne ba, wannan abu yadda na ga dama haka zan yi. Ka ɗauko wani littafi ba na makaranta ba ka ce za ka koyar da shi, to ka san yana da sulta a kanka. Amma ba a makara ba. Amma gaskiya mun rage wa aya zaki. Da za a yi haka, wancan ma haka, duk wanda ƙarƙashin ma'aikatan an tara su zaka mata mata da suke su kuma za su yi da'a da baki. Alƙawalin Allah za mu yi maka da'a a ƙarƙashin da'a ga Allah, da'a ga manzon Allah. Idan ka saba wa Allah, ka saba manzon Allah, ba za mu yi maka da'a ba. Sannan ainihin za mu yi maka da'a in baka saba dokoki da masallaci ya sanya wa asibiti. In asibiti ne. In ka saba, mu ba za mu bi ka ba. To idan aka yi haka za mu rage samun, don ana zama ba a san waye babba ba waye ƙarami ba, kusan duk inda babba yake ci da ƙarfi yake. Idan ba za ku bi ni ba zan ji muku, zan kai ku ƙara, zan yi wane ne ce wannan tun dama ana zuwa aka samu kawai sa'in sa da shi, to kai ne baka da gaskiya. Kai ne baka da gaskiya. Ko wani abu ya taso a makaranta sai ka fitar daga cikin makarantar ka je ka faɗi wa wani. Ina mu bayan da kai masa? Kaga babu. To amma dai sai ko taya ni gani. Wannan dole za mu ɗauko shi mu sashi cikin ƙa'idan tafiya mu sannu sannu, mu na ƙasassu ne. Muna tafiya muna ga abin da zai kammala, muna tafiya za ga duk inda aka tashi za a yi wani abu muhimmi a can sai ku zo ku sake mu baya. Ya ma zama jiki. Kaga da zuwa kawai dai ce, ah, Allah ne yake mu ba shi rance, ya ce eh, ce ba ni hannunka. Ko da ban karanta ba na riga shi masallaci. Bari mu je mu je ya aka yi. Arini ya daka ya Rasulullahi. Fanawalahu yadahu qala fa inni qad aqarartu rabbi azza wa jalla ha'iti. Na rantawa Ubangiji na mai girma da ɗaukaka gona na. Kwanan nan ne muke sanin meye gona. Da mun san gona kan iyayenmu na gado, nan ɗan cikul, can ɗan cikul, wane ne, amma ko ‘yan birni kun riga mu sanin gona. Amma yanzu ne muke ganin gona mai suna gona. Ga mangwaro tiƙa-tiƙa, ga lambu can, ga inda ake noma rake, ga inda ake noma kaza, ga shanu can jibge, ga injinan tatsan nono, ga wane ne, ga wane ne, sai kai kai, ashe dabbobin na su ma kamfani. Ga daji an ɗiba iya yadda zai wadata dabbobin, an ɗauko har ciyawa ake dasawa. Na ga inda ake noman ciyawa wanda ake ba dabbobin. To ai kaga a wannan abin na ce to irin wannan gonan ne fa ɗauka ce ya ba da. Ba mu da dibino ne ko mun faɗi mun san dibino, muna cin dibino, amma ba mu san arzikin dibino sosai ba. Arzikin dibino sosai mun san kayan kuɗi ne, menene ne, amma ba duk ɓangarori muke da shi ba. Muna da shi amma suna ne ɗan dibino ne. To saboda ka za ga tafkekiyar gona iya kallon ka dibino ne gashi. To wannan gona tawa na bayar da ita rance wa Allah. Kun ga masu imani. Su mutanen nan gaskiya akwai tuhumta imaninmu, sun yadda Allah gaskiya ne. Allah sun yadda, ba da baki suke faɗi ba. Sun yadda Annabi Muhammadu aiko shi aka yi. Tabbas zaɓi ne na Allah ya turo shi gare mu.
Tabbas ya yi magana da Allah, Allah ya yi magana da shi, Allah ya turo shi. Don haka sun gaskata shi cikin duk abin da ya zo da shi. Sun bar duk abin da ya hana, sun yi alkawarin za su yi duk abin da ya ce. Ba su gudanarwa sai yadda Allah ya tsara. Ba gona. Kenta da a ce shi dokta ya ɗan kawo mana girman gona. To amma alkamalu lillahi. Wanda ko da layi biyu haka, tun da shi ya je can, ya je ya gani, ya yi wane ce, to gonan nan na je na ganta, za ta yi faɗin kaza, za ta yi faɗin kaza. Amma ya muna da masu zuwa aikin hajji nan su je su ta yawo. Akwai masu hikima sukan je ba yawo fululu suke zuwa ba, yawon kallon gonakai ne, ba ko gona ba, duk ma wani abu na tarihi. Ina tsofaffin Alaji? Ina jin kila Alaji baka je wannan gonan ba? Baka je ba ku? To wata rana kila ka je ka dubo mana, amma ta zama gari to shi kenan. Irin gonan Bayraha ta wancan mai lantana birra hatta Abu Talha ne ku? Inda ce ga gona Bayraha. Yanzu sai dai amma in an duba tarihi a daidai wurin za a samu faɗinta da tsawonta. Kaga irin nan kila in a cikin Madina sai a ce yanzu za ta yi floti kaza. Kaga daga floti kaza mu nemo kiman floti a area, za mu iya duba mace yanzu wannan gona tana maganin kaza. Kila sanin wannan zai sa mu yadda ba fa da naira 20 ake addini ba. Ko barisa? Ba da 20,000 ake addini ba. Wannan addini ya fi ƙarfin kyautan 20,000.
Ba za a sa ba a ji komai.
Ba su ne ba 'yan 20,000 da suka gina addinin nan. Mu kasan gadan shi muka yi, iyayen mu gada suka yi, duk abin da suka mallaka suka zauna su ci, su sha, su yi sadaka, su gudanar da abin da su gudanar, muka zo muka same su, don ba su suka kafa shi ba. Haka suka to abin da 'yan kasuwa suka kawo shi. Ba su ne suka yi gumurzun kafa shi ba, gumurzun musulantar da wanda suka musulunta. Su wannan Hausa da kansu suka karɓi addini. Son suna so suka karɓa. To amma duk da haka in ka duba waɗanda suka ɗan tsakan zaga ne, wane ya ba da kaza, wane ya yanzu in za ka ba da wannan ka san shirme, to shirme ka in ka ɗauki gona ka ba wa addini. Ƙarshen ta malam haka za ta salwanta. Fuloti a gari ma. Fuloti a gari. Wani ɗan uwana ya mutu, Allah ya ji kansa, ya sai mai ce, malam, a yanzu an ba da fili amma wallahi duk mutane sun kakkakule shi, wannan yankin nan, wannan yankin nan, amma wallahi duk zunubi na kaina. Tunda ni ne ban tashi na yi abin da ya cancanta ba. A yanzu ma dai zai kusa ce farkon filin zai kai filoti 30. Amma yanzu aka ɗebi aka yi wannan. Haka kawai ƴan anguwa ma suka tashi wai suka ɗebi wuri suka ce makabarta. A ba wa wuri musulunci sannan ku ce kun yi makabarta. Makabarta ku tara kuɗin ku a sai inda za ku dinga binne mutanen ku. Amma wannan addini fa ana bukatan za a yi masallaci, ana bukatan za a yi makarantu, ana bukatan za a yi asibiti, ana bukatan za a yi Masar, ana bukatan za a yi kaza. Shi kenan kuma a kwashe a kai shi makabarta, kaga ya tashi daga maganan hidiman wancan. Aikin makabarta ta kowa da kowa ne. Amma wannan an ɗauka an keɓe hakkin gwamnati ma za ta ba da, mu dai a nan arewa za ta ba da makabartan da za a binne mutane. Ana cikin yanke fulotoci za a ce to nan an yi makabarta. To ka koya za a ɗauki abu a ba musulunci shi kenan mu bashi koma makabarta. In ba masku ba. Rashin cancantan shugabanci ya haifar da haka. Inda ka cancanci shugaba, ka san shugabanci, ka san kaza, ba yadda za ka bar kayan al'umma, kayan addini keɓaɓɓe ga addini ya salwanta, ya koma kayan mutanen gari. Mutanen gari fa daban, addinin daban. Mutanen gari, al'umman gari, gwamnati ke ɗaukar nauyin kayansu. Suna ƙarƙashin gwamnati, suna menene shi ko addini mu gwamnati ta ce ba ruwanta da addini. In za ku yi addini, ku yi addinin ku. Bai hana muku ba. To amma a waye gari kayan musulmai ɗauka ba wa anguwa, ‘yan anguwa? Ha. ‘Yan anguwa ku je ku nemi kayan ku a wurin gwamnati, amma wannan addini aka ba, ba na ‘yan anguwa ne ba. Da ‘yan anguwa da wanda ba ‘yan anguwa ba suna da iko akan kayan addini gaba ɗaya. Tunda addini na Allah ne.
Mai tafiya akan titi ma yana da hakki akan abu nan, don da ba za a ɗauki kayan addini ce na 'yan anguwa ba, ba na 'yan anguwa ba ne ba. Lamarin wannan kaya ne na Allah, kaya ne na manzon Allah. Ba za ka taɓa ba sai dai ka kawo, sai dai ka kawo. Na tafi da nisa, amma dai na sarƙa wannan da wannan kasancewar tun kafin ban ma san inda karatun ya sa kai ba, gama ragama harshen karatun ya fito. Ba ni ainihin hannunka, ya yi masa hannu yake na baka, na ba wa Allah rancen gona ta. Saboda haka nan na damƙa ta a hannun jakadan Allah, sai ya isarwa da Allah gashi nan. Qala Ibn Mas'ud radiyallahu anhu, na ci da zuci ko? Yace wa ha'itul lahu ainihin fihi sittu mi'ati nakhala. Wato gonan yana da dibinuwa sittu mi'ati, dibino 600. Wai ko mangoro ne 600, ai sai dai a je da tirela wajen ɗebo shi. To tushen dibino ne tukuna, wa isan sauran filaye, ai ba za a rasa wani wuri ba haka. Eh, shi ma wannan ya haska mana. Dibino 600. Sai dai muskilan in muna neman kowanne dibino akan samu buhu nawa, nan ne za a yi ta. Shi ne za a yi ta. Muna gudun kada mutum yana can yana noman dankali, kai masa magana ce za a samu buhu. Shi kai ustazu noman dankali ka iya dankali ake a garin, amma baka san dibino ba.
Kuma wannan da akwai wanda suka san yadda ake dasa dabino da za a gane faɗin filin.
Eh, ito aiki dashen can wancan zamanin ne, akwai dashen zamani yanzu. Nan ma za a kwatanta. Amma dai filin yana da ɗan tsawo, zai yi tsawo. To amma dai bishiya da ina ƴan takai ko zuga. An ce abin nan ma da dibino a can ko me yake da suna Yobe, amma dai na gansu da dibino. Jigawa, eh, shi ne Jigawa. Eh, da yankin Kano ma. Kaga daga Takai, Kacako, Zuga, cikin ƙauyukan nan ka zaga akwai dibino nan. Gaya mako yawwa. Kila mako ko Alhaji ya sani ne. Dan can haka ne. Ka da ya girwa. Ta za a iya samun ga bishiya guda, in babbar bishiya za a iya samun kaza. To dai mu tafi duk inda za mu je mu da gona babba ce. Wa Ummu Dahda, to ga wani sirri. Daɗin harkoki kowa a ce kana tafiya da kai da matarka. Kana tafiya da 'ya'yanka. Saɓanin yanzu mu musulunci matarka take, kai ma musulunci kake, amma ra'ayinku daban-daban. Ga 'yan mutane a gefe 'yan ɓata ruwa, kana iya ka ɗauke abu ka bayar. Malam, wasu su zo su zuga matarka bayan ka mutu a ce wannan abu ka gani babu inda yara za su kwana, babu inda za su yi kaza, saboda haka nan wannan kyauta ta saba a fasa. To amma ba za mu yi abu ba sai da shawaran malamai. Amma ga malam wane, ga malam wane a wurin, ke gaskiya ne. Ai yanzu a soke wannan wasiya, duk abin da za a yi a soke, a yi amfani da wurin gado, wannan shine fi. Domin ‘ya'ya ya kawo tashi a ƙa'ida dai, ku jefar da ita gefe guda, ba wurin muke so mu bi ba. Kuma daga cikin ɗaliban addini su ne masu yin haka. To shi wannan ina matansa? Tana nan, kuma ina ‘ya'yan shi? A zuciyarmu ya mallaki ‘ya'yan shi, ya mallaki matarsa, amma ga maganan nan na gaba. Yace wa Ummu Dahda, wancan Abu Dahda, maman Dahda fihi, to ma a gonan take karewa. A cikin gonan take. Wa iyaluha, da ‘ya'yanta.
Qala fa jaa Abu Dahda. Ba ta wurin. Wannan ƙa'ida mummuna mace mummuna yadda annabi ta kasance mai ɗa'a ga mijinta. Mijinta ba zai yanke ta warware ba, ko ta tafi tana cin rai, ko ta haɗa yadda za ta burkuta abun. Faja Abu Dahda fanada, ya kira ta, ya uwar gida, ya Ummu Dahda. Qalat labbaika. Da jin amsawar ma. Qala akhruji faqad aqarartuhu rabbi azza wa jalla. Kwashe kayan ki ki fita, na ranta wannan gona wa Ubangiji na mai girma da ɗaukaka. Kaga na ai sai a fasa kuka ko? Gida sai a fasa kuka. Ga tsinannun maƙota. So kuma an saka shigo, yanzu haka za a bar wa'annan yaran. Yanzu ke kuma haka za ki koma ki zauna, yanzu da me za ki rayu? Yanzu ya za a yi? Wallahi mala ko kai namiji sai su baka kuka. Kana iya aikatawa mata an suka taru suka fara irin wannan, wannan ta faɗi wancan da baka san yayin da ƙwallo za su zubo maka ba. Ka jefa ƴaƴanka a haɗari, ka jefa matanka a haɗari, ka jefa iyalanka a haɗari. Kai addinin mu zai wuya. Eh, na Malam Bello mai cewa je ce kai malam ba wani abu da za a ambata face sai mun ga mu sabanin abu. Sabanin abu. Kawai in baka yi sa mata ka abokan gaba, ƴaƴanka abokan gaban ka ne, kawai ba za a yi ba. Ukhruji faqad aqarartuhu rabbi azza wa jalla. انظر كدوب تخريج مشكات الفقر للألباني لمبا 120 والمشيخة الكبرى لمارستاني رقمي نا 502. Sai akwai karatu wannan. Akwai karatu wannan, sai dai yanzu ya za mu yi, amma mun ji. Alhamdulillah yawanci yara ne. To sai ku ɗauka, sai dai za ku ce ku buga mana misali kafin ku wuce. In ba ku buga mana misali ba, mu ma ku za mu bi. Ku je ku ɗauki zunubanku da zunubanmu. Don mu a tara mu inda za a tara mu. Amma ku buga mana misali. Tabbas sahabbai sun buga misali. To amma yanzu ku ne madadin su, ya ku muke kallo, wurin ku muke koyon addini, ku ba mu misali. Mutum zai nemi taimako, za ga ba zai sa nashi ba. To zai taimako ma ina nema a bashi 10% a cikin taimakon. Wannan zai ɗauka ya bayar. Kan yanzu Abu da Hada zai ce a bashi 10%. To ummu ta 600,000. Maimaita ma je mu yi tambaya. Mu je yaya nisan shuka na man kuma ya nisan shukan ake shukawa ne, yaya kaza nake. Mu ma jo a dibino akalla tushe ɗana jaka nawa.
Ko iya ce fila fila nan tushe tushe muka raba wajen zai tafi wajen masallacin na 25.
Na 30 ne a cikin nan.
A'a, wai girman wajen
Oh, to haka, a to gashi nan dai. Ai dole ne ce kai. To mu me namu ne addini? Kawai mun musulunta sai mu je mu shiga aljanna. Haka muke ɗauka. Gaskiya ne, aljanna ta mai rabo ce, ma'ana ba za ka fidda rai ba, amma ka yi iya ƙarfinka, inda ƙarfinka ya tsaya ka tsaya cak. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. To hatta abin da muke da shi ba ma iya yin sa. Ba ce mu wuce ba, amma abin da muke da shi mu yi. Kai, wannan fa shine na mai waƙa ya ce ma zahabal kamalu ma zahabar rijalu wa matal kamal. Faqumu fanzuru kaifa tasiru rijal. Ga waya gani. Yace oh, Kamala ta mutu. Mazaje sun wuce. Ku tashi ku kallon yadda duwatsu ke gangarawa sun tafi kabari. An wuce da wata gawa ne yake mata kirari haka. Kuma inda muka taso in an samu matsiyata to bayin Allah na nan. Kaga sun wanke wancan dagwalon, annabi ba zai fi dare ba. Ina ne ma wurin da inda na ɗauko shi da lamba ta da. Wa qalu, suka ce ainihin laukana ganiyan, yahudu kenan. Inda ina da wadata, laukana ganiyan mastaqaratana, da bai nemi rancen mu. Shi ma akwai nahar. Akhraja Ibnu Abi Hatim nahwahu fi tafsirihi bi sanadin hasanin. Juz'i na 2, shafi 460, lamban hadisi 2428. An Ibn Abbas radiyallahu anhu qala atat al-yahudu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam. Yahudawa ne suka zo wurin annabi. Hina anzalallahu ilaihi man dhal ladhi yuqridu Allah qardan hasanan fayudha'ifahu lahu wa lahu ajrun karim. Al-Hadid aya 11. Faqalu ya Muhammad iftaqara rabbuka yas'alu ibadahu. Ya Muhammad, mahalicinka Ubangijinka ya talauce, gashi na neman rance. Za ka yi tsaki, za ka ji haushi. Malam, in kana faɗin irin wannan, musulmi ne yau zai zo ya gaya maka wannan magana. Musulmi. Izgilanci na yanzu ka ga mutumin da mutane suka samu alfa suka ce alfa ce, kana bin annabi ce eh, kana koyi da annabi ce, duk abin da annabi yi sai ka yi eh, sha Allah. Sai suka ce to ba ni mashin ɗinka. Ilugo da gudu, malam me zan gaya musu? Ai wanda ya faɗi baka wannan ƙware kake so yi. Nau'in tambaya ce ta izgilanci, tambaya ce ta cin mutunci. Wanda ya faɗi maka wannan zai iya ce maka Ubangijinka ya tsiya ce. Yanzu ina neman muna neman rance gare shi don duk abin da Yahudawa nan suka muna yin irin sa ko donki. Sai dai tun da an mana matashiya wanda duk izo mana da irin wannan maganganu za ta Yahudawa sun riga ka. To ai ba a jarraba Allah. Ba a jarraba Allah. Kaga yanzu in na ɗauka na baka kamar ina gwada Allah ne. Sannan kuma ina yi ne don koyi da shi, ba ina yi ne saboda kai ba. To baki annabi Isa ne aka ce masa kai Allah zai kare ka, ya ce faɗo daga nan. Yace kai mugaffali, ba a gwada Allah. Bari in gwada in ga Allah zai iya yi. Ai gwadawa ne. Wato hatta muna da tsagero, ba su ma fara zuwa su kewaye mu ba, ba mu ma fara tsokano tun da karatun mu bai je kowana ba. Bai je kowana ba, yana yawa cikin mu ne. Fa anzalallahu azza wa jalla laqad sami'a Allahu qawla alladhina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Wannan shine asalin saukarta. Sai mu koma inda muka taso. Fasanaktubu, Allah ya ce za mu rubuta, na amuru bi katabi ma qalu. Za mu tattara bayanansu. To ai Allah ma riga ya ji. Masu rubuta sun rubuta. Saboda haka nan kuma Ubangiji baya mantawa. Fi sahaifi a amalihim, a takaddun ayyukansu, lijazu. Na yana lijazu alaihi. Wa fi qira'ah bil ya'i mabadiyan lil mafa'uli. Wannan qira'a ne gashi can. Mai qira'a ne kamata ya ce mana ana karantawa kaza, ana karantawa kaza kafin ya miƙo min. Wa hadha yadullu ala anna sayyi'ati. Wannan na nuna mana zunubai La tuktabu inda fi'liha illa bi idhnillah. Ba a rubuta su lokacin da aka yi su sai Allah ba da izini. Tunda kaga ai ɓanna sun gama ɓanna. Sun gama ɓanna, sun gama kwaɓa. Amma sai Allah ce za a sa a rubuta. Da za su tuba kafin a rubuta, da zai yafe musu. Allahu ghafur. Saboda haka nan da illa bi idhnillah akwai na harku. Warada fi hadithin sahihi alladhi akhrajahu at-Tabarani fil Mu'jam al-Kabir. Hadisi na 7765. An Abi Umamata radiyallahu anhu. عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن صاحب الشمال ليرفع القلم 6 ساعات. Idan mutum ya aikata zunubi, mai hagu, wanda yake ta hagu, ana ce masa sahibar shimali, yana ɗaga alƙalaminsa ba zai rubuta ba sai awa 6 ta wuce. Rabin wuni ko kuma awa ce irin tasu, 6 sa'atin dai. Anil abdi al-muslimi, musulmi in yayi laifi, in yayi faɗi magana, za a jinkirta masa awa 6 ko zai tuba. Al-muslim al-mukhti'i aw al-musii'i, fa in nadima wastaghfara minha alqaha. Idan mutum ya yi nadama, ya nemi Allah gafara, sai a jefar da ita. Za ka ce, "Alhamdulillah, kai Allah mun gode." Amma ka dubi kalma ɗaya, nadima. Ana ko nadaman? Kila da za a tambaye ka daga safe zuwa yanzu ka ga wani wanda yi nadama? Sai dai sa'a. Amma sai kai wata baka ga mai nadama ba. Wanda ya yi nadama ko da ba akan Allah ba, ya yi nadama akan wani abu har yana kuka, to za ka daɗe baka gani ba. To ballanta ne ka samu wanda ya yi nadama akan ya saɓa wa Allah. Ga dama, amma fa haka take wucewa. Haka take wucewa. Don da dai ba za ka ce, "Allah na tuba, Allah na tuba." Dole sai ka haɗa da nadama. Nadama akan abun da ka yi. Da na sani. Sannan ka tsaya ka nemi Allah bi huduril qalbi ya yafe ma. To in ka cika wa'annan sharuɗa guda biyu da nada alqaha. Wa illa kutibat wahidatan. In ku ba haka ba, za a rubuta ta guda. Zunubi guda. Sai dai fa zai yi nauyi. Wanzur aljami'u sagir, hadisi na 2097. Qultu, in ji malamin kenan, wallahu alamu. Innal haditha dhukira al abdul muslim. Aka hadisin ya ce ko? Al abdul muslim. Wa fi riwayatin lam aqif alaiha. A wata riwaya, amma ban tantance ta ba. Akhrajahu at-Tabarani fil Mu'jam al-Kabir aidan. Hadisi na 7787. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sahibul yamini aminun ala sahibi shimal. Shi mai dama shine shugaba akan mai hagu. Tunda amin wanda ki shine amintaccen aikin gaba ke ɗaya. Sai abun da yake za a gudanar. Ko mutane aka tura za su je su yi aiki kaza, ai a cikin sa akwai shugaba. Fa idza amila hasanatan asbataha. Shi sahibul yamini. Yana ana aikata kyakkyawan aiki yana tabbatar da ita. Wa idza amila sayyi'a, idan bawa ko baiwa ta aikata zunubi, qala lahu sahibul yamin, imkus 6 sa'ati. Ka tsaya awa 6. To ai in ba sa'a ba, awa 6 nan da aka baka, kafin nan ka ƙara wasu. Ka ƙara wannan, ka ƙara wannan, ka ƙara wannan, ka ƙara wannan, kuma in ba sa'a ba, ba ma nadama. Fa in istaghfara lam yaktub alaihi. Wa illa asbata alaihi sayyi'ata.
Alwahidata kenan. Wa fi lafzin, a wani lafazin, fa idza amila al-abdu hasanatan biduni al-abd al-muslim din. Walakin hal al-kafiru yastaghfiru? Wa amma al-aya fa fil Yahudi. Aya tana magana ne akan Yahudawa, tushen magana, alladhina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Faqala ta'ala sanaktubu ma qalu wa qatalahumul anbiya. Ga wani laifin babba, kisan annabawa. Ba fa mummune ba, ana cewa mummune ɗaya fi duniyan nan, darajar mummune ɗaya fi Ka'aba. To su gashi mutane ne, ibada su ko kuma ɗabi'a su kisan annabawa. In ka duba ka ɗauko abin da za ga so suka kashe Zakariya alaihi salatu wassalam, suka kashe Yahaya. Kuma mata aka ce ainihin karuwa ce ta sa ainihin kwartanta ko daɗan dadaranta ya kashe, ya kawo mata kan Yahaya. Yau ba ta yi da shi. In shi namiji ne ya kawo mata kan Yahaya. Ya kofi ta kawai ya samu Yahaya ya rafke. Ya yanko kan ya sa shi a kan faranti ya kawo mata. Shi ne sadaki. Sai Allah da haƙuri yake. Ai wannan da a ce in ban da don Allah, Allah daban ne. Zai saka misali shi. Ai da sai a goge duniya kawai ma tuntuna yi hisabi. Amma sai ya kai lokacin da ya yanke. Muna zaune da wani bawan Allah masallacin nan, ya ce da ina tsoro, ina wulla wulla in samu in rayu, tun da na je an yi wa Yahaya haka, daga nan na cire tsoro a raina. Na tabbatar da bala'i na samu mummune. Sai dai sallama wa kai, amma Allah ya masa cikawa. Qalu wa qatalahumul anbiya. Kisa fa. Kisan annabawa. Bi gairi haqqin. To idan ma za a samu wani haƙƙi? Wa naqulu, za mu ce musu zuqu azabal hariq. Yahudu, ku sha azabar babbaka. Za a zo a babbake ku da ran. A sawa mutum riga wacce za a babbake shi, tun da kaga babbaka akan samu gashi. Misalin babbakan kafa, babbakan kan rago, babbakan wane ne, a babbake, a yanka, a ɓare, a yi wane ne. To Yahudawa haka za su sha babbaka da ransu a babbake. Wa nadhiruha, makamancinta, qauluhu ta'ala fil ladhina kafaru bi ayati llahi, wa'inda suka yi tawaye wa ayoyin Allah, suka yi taurin kai. Qala Allah ta'ala: afara'aita alladhi kafara bi ayatina wa qala la utayanna malan wa walada. Attala'a al-ghaiba am ittakhadha 'inda ar-rahmani ahada. Kalla sanaktubu ma yaqulu wa namuddu lahu min al-'adhabi madda. Wa narithuhu ma yaqulu wa ya'tina farda. Bani labari, ya Rasulullahi, ka gani. Allazi kafara bi ayatina, wannan da ya butulce, yayi taurin kai, ya kafirce wa ayoyin Allah. An kira shi, an kira shi, an kira shi, ya ƙi ƙasa ƙasa, ya ƙi ji, ya ƙi balle ya gani. Wa qala, ya dinga isgilanci a gurin ba mu ma za mu zo da irinsa. Wa qala la utayanna, za a zo min neman malan wa walada. Kafara bi ayatina, ko da yake abin da ke cewa za a bashi ƴaƴa, za a bashi dukiya. Tun da bautan an ne dukiya. Ɗabi'an Allah ne, mutum dinga bautan dukiya. Maimakon dukiya ta yi gadinka, dukiya ta kare maka addini, sai aka gari dukiya ce kake wa bauta, kake gadinka. Afara'aita allazi kafara bi ayatina wa qala la utayanna mala wa walada. To shi ya ce za a bashi dukiya, za a bashi ‘ya'ya. Tambaya ɗaya, attala al-ghaiba?
Shin ya ga sirri ne, ya kalli lauhul mahfuz inda aka rubuta masa kasonsa? Amittakhadha ahadan inda rahmani, ko sun yi da Allah ne, Allah yake zai bashi. Afara aita alladhi kafara bi ayatina, ana dawo baya. Kalla, ba ɗaya. Zai rada'un wa zakarun. Sanaktubu ma yaqulu, za mu rubuta a maganganun da yake yi a littafinsa. Wa namuddu lahu maddan min al'azabi, mu ƙara masa azaba. Mu ƙara masa banda azabar da yake da ita, za mu ƙaro masa daga azaba ƙari. Sannan kuma nan duniyan bayan ya tafi, wa narithuhu, mu ke gadonsa, ma ya ƙolo wa ya ati na farada, haka zai zo mana zero. Shi kaɗai, ba ‘ya'yan, babu dukiyar. Sai mu koma inda muka taso. Lamba ta biyu ne ko? Wa naktubu ko? Da a wa naktubu qatlahum al-anbiya, mun ashe na karta ta kasa. Za mu rubuta kisan annabawa da suka yi. Shine qatala din bin nasabi wa quri'a bir raf'i ala qira'ati liya fi sayuktabu kenan. Wa qatalahum al-anbiya bi ghairi haqqi. Wa naqulu bin nun wa quri'a bil ya'i. Ay yaqulu Allahu lahum, Allah zai faɗa musu fil akhirati, li'anna siyaqa yaqtadi zalika. Sigar magana na nuna wannan lamari a lahira ne. A lahira ne siyaqul yaqtadi zalika. Wala yadullu annahu ala lisanil mala'ikati, bai nuna wannan mala'iku ne ba. Abin da za mu ce musu a can ne zuƙo azabal hari. Ku sha azabar babbaka. Annarul muhraqa, wuta mai ƙonawa. Wa yuqalu lahum idza ulqu fiha, in an jefa su a cikin wannan rami na wutan. Zalikal azabu bima qaddamat aydikum. Wannan azaban da kuke ɗanɗana sakamakon ayyukanku ne. Allah bai zalunce ku ba. Daidai da misqala zarra, jaza'an ne wifaqa. Abbara biha ay bil aidi qaddamat yada ay anil insani kullihi. An ce ma qaddamat aydikum. To kaga aidi hannu aka fi yawan abu, amma abin da mutum ya gabatar da shi duka ba hannu ba, har da baki, har ido abin da ya gani, har kunne abin da ya ji, a har kafa inda ta kai mutane, har ciki abin da ya ci, har baki abin da yake, har zina da mutum ya yi, luwaɗi da yi, dukkan wannan za a masa azaba sa maimakonsa. Ba hannu ne kaɗai ba, an faɗi hannu ne don a tabbatar da duk abin da yake aikatawa. Aini kulluhu walam yaqul qaddamtum, yake bima qaddamat aydikum. Kaga ba ce qaddamtum ba, ay li anna akthar al af'ali tuzawalu biha, yawancin ayyuka da hannu ake yin su. Bai sa aka ce tabbat yada abi lahabin wa tab. Kaga ba hannu wanda da hannu ba ne ba kadai. Wa anna Allaha laysa bi zallamin, ay Allah ba azzalumi ba ne ba, ay gairu zalimin ahadan min khalqihi, walakinahu al-adilu bainahum, mai adalci ne a tsakaninsu. Wa huwa laysa bidhi zulmin. Wancan duka ina lambobin ma ne wanda suke na ɗaya da na biyu? Babu su ne? Ko ina na baro su? Na uku, eh. Eh, shine na ce ina suke a ciki. Na gan su a ƙasa, a saman layi biyu da ƙasa a cikin Ƙur'ani. Ko wancan da na wurin ban gaishe, duk da dai ba wanda zake karantawa ne ba. To ko dai tsoho ne kai na naka abba sai naka da na iri ba sai kanu ba. Oh, can kenan na baro su ko?
Da na zo karantawa sai na yi zuƙo abin na wuto. To duka ma ciki babu abin nan, babu wani abu da za mu samu, kira'o'i ne. Masha Allah. Yanzu za mu je aya ta 183. Allazina qalu kenan sifatuhum lillazina an qablahu. Allazina qalu li Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa'annan kafirai wa'inda suke faɗi wa Annabi Muhammadu, inna Allaha qad ahida ilaina. Haka zo su da masa jara. To ai mu Allah ya mana alƙawali fi taurati. Yahudu. Allah nu'mina li rasuli, kada mu gaskata wani manzo daga cikin manzannin Allah. Hatta ya atiyana bi qurbani. Sai ya zo mana da wata dukiya da za a tara. A tara zakka ta akuluhun nar, wuta ta zo ta cinye. Idan kai ma annabi ne, ka sa a tara dukiya, mu kawo sadakoki, jama'an ka su kawo sadakoki, a jibge, shikenan ka ce wa Allah ya kawo wuta ta cinye. Wutar ta zo ta cinye, ran nan za mu san kai annabi ne, amma har ba kai wannan ba, mu Allah ce kan mu gaskata ka. Kuma ƙarya suke, babu a tauratar. Fala nu'minu laka, wannan shine yasa ba za mu yadda da kai ba. Ai ka san wannan dole ya so fasa jama'a. Ga jahilai, ga malalata, ga wane ne suna neman inda baraka za su zo su bi baraka. Wala nu'minu laka hatta ta'tiyana bihi. Wa huwa ma yutaqarrabu bihi ila Allah. Shine abun da ake neman kusanta da shi zuwa ga Allah. Irin ibadan da aka zamanin Annabi. Habila ya kawo rago, Ƙabila ya kawo amfanin gona. To kaga haka aka tara, kowa ya kawo daga sana'arsa. Wannan makiyayi ne ya kawo rago, wancan manomi ne ya kawo amfanin gona. To abun da dai ya auku ya auku, wuta da ta zo sai ta lashe rago, ta bar amfanin gona. To aka san wannan karɓaɓɓe ne, wancan kaza. Ba na zo da wancan ne don da a san ƙurbanu ɗin. To suna cewa ai sai Annabi Muhammadu ma ya yi haka. Ka sa a kawo ƙurbanu. A ƙurbanu shine abun da ake kusanta da shi zuwa ga Allah. Ba gani in kana son ka girma mutum, in dattijo ne mu a da, sai ka sai goro mai kyau. Kaga ƙurbanu ne, dan wannan zai kusanta ka da shi. Komai girmansa, komai kuɗinsa, in ka kai masa goro zai karɓa. Ya yi godiya, ko da zai ninka maka. To shi da yake sai ka zo mana da qurbanu. Wa huwa ma yutaqarrabu bihi ila Allah. Min na'amin, na dabbobi ne, wa gairiha, ko wasu dabbobi. Fa in qubila, idan aka kawo, in aka karɓa, ja'atin naru, ja'at narun bayda. Wata wuta mai haske, mai ƙarfi za ta zo mina sama'i. Fa harakat, ta lashe shi kawai. Wa illa baqiya makanahu. In ko ba a karɓa ba, sai ya zauna nan. To mu Allah ya ce mana ainihin kada mu yadda da wani manzo sai wanda ya zo da wannan. Wa ahida ila bani Isra'ila zalika illa fil masihi. Gaskiya ne an yi wa banu Isra'ila wannan alƙawalin haka, amma sai dai Masihu, illa fil masihi wa Muhammad. Zo zamanin Annabi Isa aka soke wannan da zamanin Annabi Muhammadu. Akwai naharu wannan dai ba komai a ciki ko. Qala sahibul futuhatil ilahiyya, Jamal ɗin nan da yake magana kenan. Juz'i na 1 tun da baka shafi 565. Bayanul lil waqi'i fit taurati, yadda ya auku a Taurata, idh alladhi fiha muqayyadun bi ghairi Isa wa Muhammad. Ya tsaya ne akan banu Isra'ila, babu Annabi Isa ciki, babu Annabi Muhammadu. Wa amma huma, Annabi Muhammadu kenan da Annabi Isa, fa yuqbalani, ana karɓan su walau biduni qurbani. Saboda kanan wannan dokan qurbani an soke ta. Intaha, wallahu a'lam. Shikenan mun koma inda muka taso, an ce illa fil masihi Wa Muhammad. Qala ta'ala raddan an hadhihi shubha. Ai ka san wannan shubha ta kai shubha. Dole jahilai su rikice. Dole malalata wanda ba sa son aiki su rikice, gaskiya takurawa jama'a ke kawai. Sai ce qul lahum ya rasulullahi. Wannan faɗa musu tawbihan. Kada ja'akum rusulun min qabli bil bayyinati. To ai manzanni sun zo muku kafin ni in zo da wa'innan da bayanai. Bil mu'jizati wa billadhi qultum, da abun da kuka faɗi. Wanne suka faɗi? Qurban. Min al ityani bil qurbani. Ka Zakariya ya zo da qurban wa Yahaya falima qataltumuhum. In wannan bayanin ya fito, wancan zai fito. Ka hi isa tarihi yake mafuta. Don da shi annabi gaya masa ake. To amma kai da babu yanzu ba a yi maka wahayi, sai ka tsaya ka karanta tarihi da kyau, domin in ba haka ba in za ka yi da'awa to malam za ka samu za a dinga baka tambayoyi na ta'annutanci. Ai ga Zakariya ya zo da Yahaya, ya aka yi kuka kashe su? Kaga kenan ku ne masu kisan annabawa. Hatta hakikatu Yahudu sai da aka ce ma daga cikin siffofin Yahudu kisan annabawa, kisan malaman addini. Wal khitabu la magana nan ana liman fi zamani nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa in kana al fi'lu duk da aikin kisan li ajdadihi. Tunda ai ba zamanin su ɗaya da annabi Zakariya ba. Liridahum bihi, saboda sun yadda da abin da iyayensu suka yi. Falima qataltumuhum, sai ku ba mu don me kuke kashe su wa kashe su? In kuntum sadiqina fi annakum tu'minuna inda al-ityan bihi. Ashe dalilin ma da aka sauke shi in imani suka yi da shi. To tunda sun daina imani da shi, kaga me fa'idan wannan mu'jiza, sai aka sauke ta. Isa zamanin Isa ba zo da ita ba, zamanin Annabi Muhammadu ba zo da ita ba. Wa alaikum salam.
Wannan ke da wannan aya tana nuna mana Allah na kama mutane akan abin da kakanninsu suka yi na mutane sun bi abin da.
I Gaskiya ne wannan abin da ke cewa kenan, wannan ya nuna mana Allah na kama mutane da abin da iyayensu suka yi. Ne in taƙaice tambaya. Kai da abin da iyayensa suka yi. Baka ga ba ana cewa wani ainihin abin nan, wannan aya ma za ta zama dalili cewar ya ina kallon ɗansa ya aikata wani abu. Kawai sai ce da ya tashi wa ɗan faɗa ce mai haka. Sai kenan aka ce masa abun da za ka faɗi kenan. To wannan bala'i sai ya shafi jikanka na bakwai. Masifa tana shafan ƴaƴaye. Tana shafan ainihin laifin iyaye kan shafi ƴaƴaye. Kaga yanzu ana cikin tafsirin nan, malam wayanka sai ta ƙara ƙararau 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 ƙararau, duk wanda ke nan mai hankali zuciyarsa ta ɓaci. Kazan ko sai Allah ya saka musu. Sai ka ga wannan a rayuwarka. Ƙarshe ‘ya'yanka ma sai sun ga wannan. Sai sun ga wannan suna tuba suna tuba har a goge shi. Ɗakin Allah fa. Kaga ga Malam Bello na da safe ne kake faɗi ko ya ce za ka ga mu a wurin a mene jinyar kace mutum ba zai taɓa yadda wani abu nuni ne. Ɗauke ɗauke ake yi na kayan mu zuba ido al'umma su tara wa masallaci dukiya mu bari wasu ya ɗauke. Ai ba mu yi adalci ba. Dole in muka ga ba za mu iya tsarewa ba mu yi gadi sai mu kulle. Duk wanda ya hauro mun san ɓarawo ne. Saboda haka nan wannan yana shafa. Ce me yake da suna? Ce a ce maka yau wayanka ta yi ƙara a ɗakin Allah ana tsakiyan karatun Alƙur'ani. Ana ba da labari ana cewa Imamu Malik yana karatun hadisi ba ma Alƙur'ani ba. Kunama shida ta ce je sau shida bai motsa ba. Sai dai ga ina karatu ina gobe.
Yana karatu ina gumi, yana karatu ina gumi, har ikai inda zai tsaya. Daga nan da ya tsaya, maimako ya ce wayyo kunama ko inna lillahi wani ba ya cije ni. Manya ya shanye. Malam da ya miƙe zai sa ga kunama ta faɗo. Aka ce ashe ba banza ba ike gumi masu hankali. Inda marasa hankali ba za su ce, ah, ga wata kunama ta makale a rigarka, ka yi sa'a ba ta cije ka ba. Kuma abun da ya kawo wannan magana, ina tuna ne da safe ina magana cewar wani abu ne nake magana ne akan abun da ya shafi nutsuwa. Kadangare ya hau jikinka baka motsa ba don kana gaban Allah. Da wannan ƙaya-ƙayan nyama-nyama za ka iya cijewa. Tsab za ka cije, sai dai baka sa kanka ba. In ma baka cije ba, wasu na cijewa. Shi ne Malam Bello ya kawo wannan, kamar yadda suke ba mu labari. Yau kadangare ai in dai ina bayan ogansa shiru zai, sai dai kadangaren nan inda ya biyo ta kusa da hannunsa to ya damƙe shi. In ya ga zai motsi da yawa ya sa haƙori ya cire kan yayar ogan shi bai ma san haka ta faru. Duk da shi ma ogan na to, amma shi ai ogansa in ya san akwai yaronsa kusa ko a jikinsa komai ya saki kawai. Saboda kawai kada ogansa ya firgita. Yau ga gaban Allah sai ka zo da waya kwatan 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 kayam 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 kayam. Ka kuma za a ce ma Allah ya isa. To da ana bayani ai kaga ba za a dinga bin ka gida ma bayani ba. Ba kai za ka zauna wurin bayanin ba. Dole masallacin da kake zama ciki ya kamata ka san tsare-tsaren ku, masallacin ku nan me ya dokokin ku, me ya tsare-tsaren ku, ya salon karantarwar ku, ko kuma ya tarbiyyar ku take. Wannan mu tarbiyyar mu a gaban Allah mun ɗaukar wa kanmu haka. Mun ɗaukar wa kanmu haka, muna ganin gaban manyan mutane ma ban a zuwa da waya ballantana. Soshe-soshe an hana menene ai ba ma sai an ce ka motsa ba. Fa in kadzabuka ko idan sun ƙaryata ka ya Rasulullahi, ai kadzabaka al-yahu faqad kuzziba rusulun min qablika, ai sun ƙaryata manzanni kafin ka. Ja'u bil bayyinati, sun zo da mu'jizozi da ayoyi. Wazzuburi, sun zo da littattafai kasufi Ibrahim. Wal kitabi, sun zo da littafi. Wa fi qira'atin bi ithbatil ba wa bil kitabi fihima. Almuniri, mai haske, mai shar'o'i, Tauratu wal Injilu. Ko fasbir, ka yi haƙuri, ba wannan ne farkon halayensu ba, tara da su da kakanninsu da kakannin kakanninsu ‘yan al'ada. Su anguwansu za su bi, su tsarinsu da suke da shi ba za a canza musu ba. Annabi Musa ma bai canza musu ba, balle Annabi Isa, balle Annabi Muhammadu. Suna nan akan al'adunsu. Sai ku je ku yi ta addinin ku. Isa za ka gani a tsakanin addini da yan al'ada ba shi. In ka ga yan addini sun narke sun bi yan al'ada, ba addini suke ba. Fasabir kama sabaru. Aya ta 185, kullu nafsin za'iqatul maut. Eh, duk wata rai mai dandanan mutuwa ne, la mahalata. Wa innama tuwaffawna ujurakum, ana sa kanka muku ayyukanku ne, jaza'a amalikum yawmal qiyamah. Faman zuhziha, duk wanda aka nesa tashi anin nar, sama aka ɗaga shi ko fitar da shi aka yi, tunda ainihin ya yi wurudi, wannan a yi masa suduri anin nari wa udkhila aljanna faqad faza. Ai shine ku huɗu ban mu. An ce an ga wurudi, eh mun ga wurudi. To kaga suduri? Yake banga inda Allah ya ce za a hauro ba. Yake to amma kan me kake dariya? Daga nan shi mutumin bai ƙara dariya ba har koma ga Allah. Tunda wa in minkum illa wariduha. Kowa ya gani tabbas kowa sai ya shiga wutan nan. To amma ba a ce za a fita ba. Ba a ce za a tsallake ba. To kako duk wanda ya samu suduri ya samu aka tsallakar da shi, wannan Ainihin tafki na jahannama, wannan rafi na jahannama, faqad faza. Wannan shi ya rabauta. Hanyar nan ana cewa akwai inda ake bi, akwai inda akwai madafa ake bi ana dafawa. Madafa ta farko a ainihin zumunci. Madafa ta biyu amana. Haka nan za ka taka kana dafawa, kana takawa, kana dagar-dagar, kana dafawa, kana menene. To wanda su ne za su tsallakar da kai. Amma dai kamar da ka ce taƙawa, to ai wa'annan suna daga cikin taƙawa. Wanda aka tsallakar da shi daga wuta, kai aka kai shi aljanna, tabbas faqad faza. Ay nala gayata matsalubihi. Fa inna fiha na'iman muqiman. Fiha ma la aynu ra'at wala udhun sami'at. Banda wannan na'im ni'imomi wa ru'yatullahi, akwai ganin Allah azza wa jalla. Wa mal hayatud dunya, ai wannan rayuwa ta mu ta duniya ba ta kasance komai ba. Al'aishu fiha illa mata'ul gururi. Jin daɗi ne na ruɗu. Ai ta bakin masu waƙa suka ce yadda ka san mafarki. A yanzu kana haka kana iya mafarki, ga ka bakam ne kai, ba ma bacci kirki kake ba, sai ka ganka ga ka kafa gashi kana dawafi. Ka je ana cewa wani ma yana tambaka, Alhaji ka sha ruwan Zamzam ko? Ya ce a yanzu zan je in sha. To mu gangara mu sha, sai ka buɗe ido ka ganka masallaci ko ne maka. Don me za ka tada ni? Ina sha zan sa ruwan Zamzam. Inda ka ɗan jinkirta da na sha ruwan. To haka duniya take, mafarki ne. Ba kaman ƙuruciya ne ba rayuwarmu. Mu ni dai yanzu yadda nake ganin ƙuruciya na ya zama min tamkar mafarki. Ni ban san yadda aka yi na girma ba. Yadda ka san ban tsallako ko ina ba, amma da na ga na yi shekaru, na yi shekaru, yanzu komai da ya ƙare na ga amfanin baya na yi asara. Ta ina na bi na tsallako, a ina na zauna na ɓata kaina lokaci, har gashi komai na halitta na ya na ƙasa. Ba alaman kuma zai gyaru. Ido, ga inda ake rikici sai da ƙarfe, sai da gilashi. Kunne sai da maimaitawa. To ai mai rage? Tafiya ce ga ta. Kuma har yanzu ba za a yi tanadi ba, sai yaushe zan yi tanadi? Sai na je lahira? Ai kuwa dole ne ku yi mana faɗa. Ba zan ce ku yi min faɗa ni kaɗai ba, amma da za ku yi min ne kaɗai a keɓe ba a nan ba. Wane ka tsaya ka yi abin da ya wajaba gare ka, komai naka ya zo dab. Mu ma namu ya zo dab, amma mu muna sa ran za mu ja, amma kai kuwa ko ka ƙara lukushewa za ka yi. Sai an waye gari mutuwa mata ne matafi ba alheri. Tun daga alama nan. Kana tafiya kana tangal-tangal, kana zaton za ka warware. Ai wallahi malam ba maganan warwarewa. Akwai inda za ka, amma ban da wannan tangal-tangal sai abin da ya karu. Ya kana tafiya kana waige, yanzu ko in kai waige kifewa za ka yi. Dole ka sai ta idon kawai inda ka nufa ka nufa kenan. Maganan waige sai dai kai magana da mutum, ta wani ya gaji a lafiya kallo, assalamu alaikum assalam, amma ba ka iya waige aka ga fiskarsa. To ina Alhaji Bature. Allah ya kiyaye ku. Komai ya kare. Ba ni kaɗai ne ba, muna da yawa. Saboda kadan algurur albatil, rayuwa ce alkhida ta yaudara. Duniyar nan ƙarya ce fa kawai. Bayan sa aka ce duniya ballu ubatu banu Isra'ila da Larabci ko Turanci haka suke ce mata game. Sai za ka je ka tadda manyan nan suna hira, an yi game, waye ka da wani ne a cikin wannan game ɗin, musamman hirar lauyoyi. Suna hira a tsakaninsu baka san me ake magana ba, sai ka ɗauka labarin ƙwallo suke. Su ko suna labarin wata shari'a. Wai game ɗin nan da aka yi waye ne kada ne? Ce ai wane ne kada. A yanzu da sauran an tsaya, yanzu an ce saura za a buga me? Haka wani bugu da ake na ƙarshe. Da uhu kar ku faɗe shi.
Saboda haka zaka je suna hira, sai ka ɗauka ƙwallo suke hira, nan ko suna labarin shari'o'i ne. Kawai ne jama'a da yaran su. Alkhida rayuwa ce ta yaudara. Alladhi la yadumu, wanda bai ɗorewa, bal yatamatta'u bihi qalilan. In ma ya ji daɗin wa ya fani, wani kaɗan ɗin ma baya samu. Kai, wancan ma yana da ɗan tsawo, ba zai shigo ba ko? Ko na tsorata? A ƙarasa shi. Eh? Ban ji ba. Kada ba na karatu kun saba akwai kuma kana cike sai an ce ya fara karanta kace an ce fa ya isa fa, an ce fa ya isa ne. To aje ya isa. Saboda mu yi Allah ya ba mu iko mun karanta karatu mai nauyi. Kai yanzu wannan Abu Dahda, Abu Dahda, sahabban da malam suna nan da yawa. A yanzu kwa riƙe mana Abu Dahda, ba za a manta shi ba. To matar safa amma Ummu Dahda, wanne za a manta? Na'am. Eh? Eh, nadaman tuba yi.
Na damar nan na gaskiya dole sai ya kasance da kuka.
Eh, to ya ko za ka yi nadama ba kuka? Ai galiban nan baka shiga nadaman ne ba. Za ka nemi nadaman ka rasa inda yake nadama. Amma nadama in gai kamar misali ne a ce a ɗauke ka a gaban mahaifinka yanzu kai baka da abin nan. Kai an yadda kake matashin nan an maka aure amaryarka. Ga ta zaune a ɗauko ka gaban babanka a yi ma tsirara kwakwaɗa ma duka a wulwula ka ce ba ga mota. Su tafi tuwo gidan nan ba wanda ya sake musu wani abu. Can su dawo da kai su ce kai haƙuri, ashe kama ku kai ba kai ne ba, ka san harkan gwamnati, yi haƙuri. Za ka ba da labarin wannan ba kai kuka ba? Kuma ba yadda za ka yi da su. In kai sa'a su baka kuɗin mota zuwa gida. Ko su sa a ɗauko ka a kawo ka gida. Abin da za su yi maka na alheri kenan. In ba sa ba wani riƙe ka wani riƙe kawo ka za ka fita. Amma in masu na adalan ne, bayan an gama yi maka ligis an yaga ma kayan a gaban mahaifinka, ga matarka tana kallo tana ɗaukan ka da namiji ne gwarzo. Yau gashi tun kaskanta ka ga mahaifinka ga ka yadda a duniya akwai baƙin ciki a keta ka tsakanin a gaban mahaifinka. Kwanda baka rayu ba to ya fi alheri da a ce ka rayu ka dawo ga abin da aka maka gaban mahaifi. To shi kenan sai ka zo za ka ba mutane labari. Sai dai ke yanzu ba mutunci, wani daga nan gidan rediyo zai wuce.
Ya kamata a bashi diya.
Eh?
A bashi diya.
Za a ba shi dai, amma cin mutuncin a ka'idan shari'a idan ya kamata a bashi tunda an riga an cutar da shi. To amma wulaƙanta da za ka zo ka faɗi a gaban jama'a. Sai wallahi haka kawai suka shigo suka same ni. Ni ban aune ba kawai ma ƙofa ta ma ballata akai kaza. Kana cikin magana mahaifina ya taso suka hankaɗe shi. Mama ta taso kai a kana cikin kaza ka fashe da kuka. Namiji ma bai faɗin shi ya akan ce ba komai. An ce wai sun kama ka, an ce sun doke ka, ce ba komai. Na ce ma ba komai. Ana jiran a ji labari kai tsaye. Duk wanda ya faɗi abin da ya faɗi ƙarya ya faɗi, kai baka ce komai ba. To namiji ba zai iya faɗi ba, eh shiru. Amma fa in ana wannan magana za ga hawaye na zuba. To wannan shine ake ce masa nadama. To ka ga mu ba mu ɗauka ma mun yi laifi ba har da za mu yi wannan nadama. Yau sai ka saba wa Allah kai nadama irin wannan nadama har ka da hawaye. Ima ba mu san girman Allah ba. Amma mun san girman iyayenmu. Mun san darajar uwa. Mun san darajar kunyata a gaban mata. Amma maganan Allah wannan ba Allah bai da kima a wurinmu da za mu yi kuka har mu yi nadama. Saboda kana sai dai yanzu ake ta karatun abin nan Bashir, mai sunan shi wani na hakika? Bashir oye. Yanzu muke karatun, yanzu muke abun nan din in kai to a ce yau kai ne baka yi sallar isha ba, ka tashi da safe kawai sai ka ji ka ga rana ta leko Inna lillahi, yau kai ne baka yi sallah ba. Yau kai ne baka yi sallah ba. Ba za ka ce uzuri. Ai na da uzuri. Ko akwai wani wanda zai taya ni? Wani ya tashi mai sallah. Saboda mutane ba su san mutunci ba, ba su san daraja ba. Ba su san izza ta zube ba. Sai dai Allah ka kare mu. Kada da zaune ma gaba ɗaya ba ma wannan abin nan ɗin ba. Tun da gobe ke mutum zai je ga abin da ka yi wa Allah lokacin da ka je ka ga girman Allah gobe kiyama muka sadu da Allah fa ko an samu aljanna sai mutum ya ce Allah ban san haka kake ba. Ina roƙonka ka bani dama in gaishe ka yanzu in yi sujada in gaishe ka. A ce masa ai ibada ta ƙare. Amma duk wanda iga Allah ya je wajen ganin Allah sai ya rikice ya ce Allah ban san haka kake ba. Gaba ɗaya za mu ce Allah ba mu san girman ka kake ba. Don haka ba mu bi ka abin da ya kamata mu bi ka ba. Ko za ka ba mu dama mu ɗanyi kaɗan yanzu ko ɗan kaɗan mun yi ma. Ya ce ibada ta ƙare ai na riga an ba ku har aljanna. To karanta wa'annan da karanta rayuwar sahabbai, in kana karanta rayuwar sahabbai ka dubi yanzu sahabi da aka faɗi ni dai ya rikitar da ni. Ba yau na fara karatun hadisin ba, na san hadisin, amma hadisin ya ɗimama ni. Kaga wannan abin da ke nuna maka gonan kenan, ko ba ita kenan ba, tana daga cikin gonakan da yake tinƙaho da su. Mutum ya fita daga cikin gonan ga iyali a ciki a ce masa ku fita. Yanzu gidan wurin gonan na Allah ne. Ita ko bata ce komai ba, ta ce alhamdulillah, ta kwashi ‘ya'yanta da karikitanta ta fito daga cikin gonan. Mu matan sun mun ce masu zo su ji karatun sun ki zuwa. Tunda za su ɗan ji mu ji tare yaya ce gaskiya imanin mu bai kai wannan ba yanzu in mun yi haka kaza kaza, amma dai inda za ka yi za su ce kaza, to sun ƙi ma zuwa. Don da cewa aka ce ga wani ɗan masallaci ya yi aure, masallaci zai masa hidima, kowanne ana neman su su zo a nuna darjanta shi baƙo ne, malam masallacin da ya cika. Ko a ce ga wata za a yi mata aure, ‘yar masallaci ne, ba ta da gatan komai, ku zo ko ne gatanta. Duk ƙarya ne malam, buki ne. Masallacin nan ba za ka samu shiga tsinke ba, kuma za su kawo mata dubu na arziki. So amma an ce maganan Allah, a'a ba su san wannan ba. Ba su san ana tara kuɗi ana ba wa addini ba. Gaskiya ne Muhammadu Salisu ko yake cewa ce shi wallahi tun da yake bai san ana wa Allah aiki ba. Mu dai ɗauki rana gaba ɗaya je yiwo aiki ya ba wa Allah aiki. Shi bai sani ba sai ana. Amma da ya koma shi ma ya kusa gaba masallacinsa. To dai an riga an tsaya ga wani nan kuma ya zo. Ko me yake tafe da shi? Namiji ko bai ke tafe da ita? To kai kenan. To fara yin Allah. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد.